لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتعد في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله من أقول الله تبارك وتعالى da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau Alhamis muna 2 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 16 ga watan 11 na miladiya 2023. Muna wannan ƙofar gida mai sirri mai albarka, kuma gidanmu, kuma gidan surukanmu, kuma gidanmu ne kawai a taƙaice. Ala ayyi halin, a wannan unguwa ta Tsamiya, a inda muke zaunawa muke karanta sira ta Sayyidina Rasulullah da sunan maulidin manzon Allah. Kullum abin da muke faɗa ba ma gajiyawa, ma'ana za mu yi ta maimaitawa. Amana ce akan mu ƙwarai da gaske akan wannan makaranta ta maulidin manzon Allah, saboda su jagororinmu shehannai, musamman ahalin duruk na sufanci, a makasudin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a daɗa shajja'a, a daɗa zaburar da al'umman manzon Allah ta san ƙadarin wannan jagora Annabi Muhammadu, wanda shine manufar Allah a cikin halitta, manzon Allah. To Allah tabaraka wa ta'ala ya albarkanci wannan makaranta ta maulidi, saboda ba maganar Rabiul Awwal ake ko Rabiul Sani ba, an gama karkare Rabiul Awwal tintini a cikin lamarin nan, an shiga Rabiul Thani an karkare shi, yau muna Jumadal Ula. Haka za a dinga tafiya daga nan har Ramadan ana tattaunawa a cikin wannan makaranta. Yau muna nan, gobe muna can, jibi muna can, gata muna can, haka al'amura suke. To gaskiyar magana, babban abin da yake mas'uliya, ƙalubale a gare mu matasa 'yan uwanmu da suke sha'awar wannan makaranta ta maulidi, suna da buƙatar faɗakarwar su san me ake yi a gurin maulidi, domin da yawa ba ta zikiyatun nafsi muke, kowa na bai iya ba, amma kowane tsuntsu yana kukan gidansu ne. Mu idan muka ɗau microphone za mu yi magana a gurin maulidi a matsayinmu na 'yan Tijaniya, muna koyi da jagoranmu Maulana Shehu Ibrahim a duniya kenan. Idan mun zo nan Najeriya, musamman mu mutanen Kano, mu silsilan mu intisabi ta haɗe da Shehu Tijani. In silsila ta haɗe da Shehu Malam Inuwa Madabo, ta haɗe da Shehu Tijani. Shehu Tijani bin Usman, idan ana maganar wato jaddada wannan makaranta ta maulidi a Najeriya, shine ya sami izinin ɗabbaka wannan sunna ta karanta tarihin manzon Allah da sunnan maulidi. To bata kamata mu sauka daga kan abin da magabata suke kai ba. Me magabata suke kai? Karanta salatin annabi da taslimi da madahu ne yaban manzon Allah da kuma karanta mutane tarihin annabi sallallahu alaihi wasallama. Makasudin abun guda biyu ne kadai, ba na uku. A kimsa wa al'umma manzon Allah su ƙara ƙaunar annabi, domin ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce mafita, ita ce imani, kamar yadda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke ta bayani. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi, ko kuma la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa waladihi wan nas ajma'ina, da makamantan irin waɗannan hadisai. To abin da yasa kullum muke wannan, matasa sun gaggayyato abubuwa marasa daɗi, marasa manufa.
Da sunan maulidi, maulidi, maulidi. To shi yasa muka tsaya ba dan yaban wani ko sukan wani ko wani yabe mu ko kai ya yabe mu, a'a, lallai mu isar da saƙon yaya muka ga magabatan mu suke yi, domin yan baya kada abin ai shiru, kowa yana maulidi maulidi sunan maulidi a zo ana cakuɗe ne wasu abubuwa marasa jin daɗi wanda a sauka daga ka'idar me ake so a koyi. Wannan gaskiyar magana shine abin da ya kamata a ce kullum da muke maimaitawa a garuruwa, kuma mun ji daɗi da aka zo aka nutsu, za mu tattauna gwargwadon ɗan abin da muka sani. Ba daɗewa za a yi ba, mun fara wannan abu ƙarfe 9 a yanzu, nan da ƙarfe 10:30 zuwa 11 insha Allah za a karkare. Dan a ka'ida ma da awa 1 muke to, amma saboda yanayin inda suka gayyace mu yau mun gaya musu cewa wannan maulidi gaskiya na musamman ne wanda za mu ɗaja lokaci a gurinsa insha Allah. Saboda haka akwai littafi da muke dubawa, wani littafi ne wanda ya kasira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in ana karanta ma shi zaka ji kamar ana cikin littafin Ashfa. Saboda haka za mu dube shi mu dinga faɗarsa da Hausa kafin ainihin lokaci ya yi mun duba Faidar Ahmadi, kuma ma ba a duba ba dai wal maqsudu Rasulullah, manufa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka shi mai littafin ya kama maganar ma'anar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ai annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne amma mai cikakkiyar halitta. Wannan nukuda ce, kada mutum ya gamu da wani mutum ya ce masa annabi irin kowa ne. Annabi ba irin kowa ba ne. Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne amma ba irin mutane ba, shi diamond ne a cikin wato duwatsu, ma'ana daban yake, annabi na daban ne. Mun sha yin wasu luƙaɗo, wasu muhadarori da suna annabi na daban ne. Yana daga cikin abin da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na daban ne, cikamakin annabawa ne. Babu annabi bayan manzo Allah, jagoran manzanni ne kuma jagoran halitta gaba ɗaya, rahama ce ga dukkanin halitta. To malam anan ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai cikakkiyar halitta kuma mai cikakken halaye, yana da kyan halitta da halaye, kuma ma'aiki ne zuwa dukkanin halitta gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shari'a wacce take shafe dukkanin shari'o'i, kuma babu wani annabi bayan manzon Allah har abada. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alqur'ani, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi khataman nabiyina. Saboda haka ya ci gaba da cewa mu tattauna mutane haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce an haifa annabi sallallahu alaihi wasallama a Makka wacce take a bar girmamawa, kuma an shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wata kabila da ake karanta Bani Sa'ad, wacce ta shayar da shi Halimatu Sadiya. Abin da ya faru, malam ya kawo abin ne a dudunkule. Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka haife shi, akan magana shayarwarsa abubuwa da yawa sun auku, wato na wa'azi wanda ya kamata al'umma manzo Allah su san haka. Bayan an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, maraya aka haife shi, domin yana wata 2 a ciki mahaifinsa ya rasu. Saboda haka tunda mahaifinsa ya rasu bayan an haife shi, sai da Amina ta ga abubuwa da yawa, kamar yadda yan lokaci yayin an duba Faidal Ahmadi za a ji, in ma ba a ji a nan ba, kullum a cikin karanta wannan littafi ake. Saboda haka Larabawan ƙauye suna shigowa su ɗauki reno na 'ya'yan Larabawa su je da su ƙauye saboda shan iskar ƙauye da samun fasahar ƙauye da kuma jarumta irin ta mutanen karkara. To amma abin mamaki, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama maraya ne, haka Allah ya kira manzo Allah maraya da nassin Alqur'ani, alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'aghna fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama maraya ne. Duk matar da aka ce mata ga wannan jariri ta ɗauka, su suna tambaya ne su Larabawan ƙauyuka da suka shigo, ina mahaifinsu? Sai a ce ai maraya ne. Sai ce ai babu wadatuwa a cikin maraya. To anan mu ake nuna wa kullum kada kai ko ke ko mu mu ce wai duk abin da Allah zai mana alheri a cikinsa sai mun ga wai zahirin alheri tun daga farko. Ba haka Allah yake ba. Allah gwani na gona ya ne, ka iya raina abu, ka wulakanta abu, ko ki wulakanta abu, ko mu wulakanta abu, amma Allah tabaraka wa ta'ala ya ajiye mana alhairai da yawa a cikin wannan abu, saboda Allah ya kawo jarraba cikin rayuwa, sai ka yi haƙuri. Allah ya yi wa annabawa da yawa irin wannan, sai abu ya zama a zahiri kamar hallaka ne. Ala sabil misali, idan ka ɗauki annabi Musa alaihi salam, Da aka haife shi a cikin matsalolin takurawar Fir'auna, abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a lokacin da ake yanka 'ya'ya jarirai, Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idza khifta alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Abinda nake nufi anan, ita mahaifiyar Annabi Musa an ce ta je ta ba cikin ruwa. Yanzu ɗan da ake tunanin za a iya hallaka shi, kuma aka ce da mahaifiyarsa ta jefa cikin ruwa. Kaga jefa cikin ruwa a zahiri hallaka ce, amma Allah ya ajiye sirrin sai an yi haka Annabi Musa zai tabbata. Haka Allah ya yi wa Annabi Ibrahim, aka jefa shi cikin wuta, wanda duk wanda aka jefa cikin wuta ai kamar an kashe shi ne. To amma ka jefa Annabi Ibrahim cikin wuta, daga ƙarshe sai ya zamana Allah ya tsamar da shi. Allah ya kawo hikaya cewa wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To haka Allah ya yi a haihuwar manzo Allah, ma'ana ya maimaita irin wannan abu a zahiri kamar ba mai daraja ba, amma annabi shine daraja ma gaba ɗaya. Dukkanin waɗannan mataye na karkara suka yi ɗaukan manzon Allah, sai wace ce ta ɗauke shi? Sai Halimatu Sadiya. Kaga nan Halimatu Sadiya mu yanzu ita muka sani ma, ba ruwan mu da sai mun ji sunayen waɗannan ragowar mataye. To a taƙaice dai, saboda karatu namu yana da faɗi, ina so mu ɗan yi zurfi cikin wannan warƙoƙi insha Allah. A taƙaice dai abin da ake mana nufi da ni da kai da ku da duk masu sauraron mu da wanda za su ji a nan gaba, za mu iya raina abu, wulaƙanta shi, ba duka ai ba shi da kuɗi, musamman yanzu da ake raina talaka. A raina talaka a kowace mu'amala, ba za a yi mu'amala da shi ba, an raina shi, kuma ba shi ya kawo ya ƙaga wa kansa wannan talaucin ba, amma sai a raina talaka da 'ya'yan talakawa. Wanda ka raina, wala Allah a cikin su nan gaba su ne za su zo su zama gatan ka, kuma ka zo ka ji kunya. Ina fata an fahimci wannan. Wannan nukudar ta maraicin manzon Allah ta nuna haka, domin daga ƙarshe ita Halimatu Sadiya da ta yi haƙuri ta ɗau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai gashi da arziki ya baibaye ta. Saboda haka Halimatu Sadiya kenan, kuma ya zauna a gurin ta har shekara 4. Shekara 4 manzon Allah ya a gurin ta. Yana da kyau tun da makaranta ce ta maulidi ya zama waɗannan abubuwa marahil tun mun haddace su, shine makasudin makarantar maulidi. Ta yayi shekara 2 a hannunta ta yaye shi, amma ta zo ta roƙi alfarmar a bar mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ya ƙara wasu shekaru. To dalilin da yasa ta dawo da shi yana ɗan shekara 4, mala'ika Jibrilu da Mika'ilu sun zo sun samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin yara, ma'ana a bayan gari suna kiwon dabbobi. Waɗannan mala'iku guda biyu suka kama manzon Allah, suka tsaga kirjinsa, suka fitar da rabon da shedan zai samu na rahama. Saboda haka daga nan Halimatu Sadiya ta shiga cikin firgici, ta dawo da manzon Allah. Shine abin da malam yake so ya kawo mana anan. Ta dawo da shi zuwa mahaifiyarsa, sai ita sai da Amina ta karɓi manzon Allah har zuwa lokacin da ita sai da Amina ta yi wafati. Kuma yana ɗan shekara 6 mahaifiyarsa ta yi wafati. Manzon Allah an je da manzon Allah Madina a kai shi ziyara cikin ƴan uwan wato mahaifiyar Abdul Muttalib. Ita mahaifiyar Abdul Muttalib ita ake kira Salma, matar Hashimu, ‘yar Madina ce, ‘yar unguwar Banin Najjar ce, inda aka binne wato jikin manzon Allah inda yake raye a yanzu a Barzakh, raudan manzon Allah kenan, inda masallacin Annabi yake a yanzu. A nan unguwa ce ta Banin Najjari, unguwar wato kakar mahaifin manzon Allah. Shi manzon Allah tattaɓa kunnen Salma ne, domin Salma ita ta haifi Abdulmutallib, Abdulmutallib shi ya haifi Abdullahi, Abdullahi shi ya haifi Muhammadu Rasulullahi. To saboda haka ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tattaɓa kunnen Salma ne, Annabi Muhammadu tattaɓa kunnen Hashimu ne. An gane ko? Amma jikan Abdulmutallib ne dan Abdullahi, shine Abdullahi dan Abdullahi baban Abdullahi, Muhammadu Rasulullahi kenan. Saboda haka an je da manzo Allah yana dan shekara 6 Madina dan ya ga wancan dangi na tattaɓa kunna wanda yake tattaɓa kunnansu. To an dawo da manzon Allah, domin ita kanta wannan tafiya ai maudu'i ne mai zaman kansa. Tunda sai da Amina ta tanaji abin hawa guda biyu, raƙuma guda biyu, kuma tana da abokiyar tafiya, ita ce Umma Aimana Baraka ɗin nan, wacce baiwa ce wadda manzon Allah ya gada a gurin mahaifinsa. To da ita aka yi wannan tafiya. Kuma kada ka manta Baraka dai ita ta ja bolin manzon Allah. Baraka dai ita ce matar Zaidu, Baraka dai ita ce mahaifiyar Usamatu dan Zaidu. Ita Baraka wato Umma Aimana kenan. To da ita aka yi wannan tafiya. To bayan sun dawo daga Madina, Wanda Yahudawa sun ga manzan Allah suna ta kewaya shi saboda sun san siffan manzan Allah. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama an san shi tun kafin ya zo a cikin littattafai magabata, kaman Attaura, kaman Injila, kaman Zabura, kaman Sufu Ibrahim da Musa da makamantansu, duk an san siffar manzan Allah. Saboda haka Yahudawa sun ga manzan Allah a lokacin yana ɗan shekara 6, kuma ya faɗa haka. To bayan dai sun dawo, wace sai da Amina ta rasu a lokacin manzan Allah yana ɗan shekara 6, kamar yadda ma shi mai littafin ya kawo nan. Sai waye ya karɓi manzan Allah? Sai kakan manzan Allah, wato mahaifin mahaifin manzan Allah. Wane ne kakan manzan Allah? Shine Abdul Muttalib. Kuma a lokacin Abdul Muttalib ya yi dogon shekaru, wajen shekaru 120 a wannan lokaci, amma ya gano Annabi Muhammadu na daban ne, tunda yana cewa laikuna li ibni haza sha'anu, lallai wannan ɗan nawa, wato jika kenan. Su Larabawa suna kiran jika ɗa. Sai shi Abdul Muttalib yake cewa lallai juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta, ma'ana ɗan nan nawa lallai akwai wani gagarumin sha'ani. To saboda haka Abdul Muttalib ya karɓi manzon Allah kuma ya kula da shi kuma ya yi kariya gare shi, domin hatta 'ya'yan Abdul Muttalib in sun zo suna kewaye Abdul Muttalib, domin shi Balarabe yana alfahari a ce yana da 'ya'ya gwaraza maza. To ya kai lokacin da yana da 'ya'ya da yawa. Idan irin bayan la'asar ta yi a irin wannan lokaci, Abdulmutallib yana fitowa gindin Ka'aba a shimfiɗa masa tabarma ta girma ta daraja, ‘'ya'yansa su kewaye shi na jin daɗi. To a lokacin Annabi yana ɗan shekara 6 ɗin nan zuwa 7 zuwa 8, yana towa ya hau kan wannan tabarma. ‘'Yan uwan mahaifin manzon Allah sukan nemi su hana manzon Allah, sai ya ce a'a, ku ƙyale shi, wannan da kuke gani mutum ne na daban. Tunda dama shi Abdul Muttalib shi ya sa masa suna ahalan biyomi summi Muhammadan khairasmi ramzan li ma'ana li ismi min jaddihi li yanjali bi hamdi al-awwalina lahu wal akhirina fa kana za yaqina min al-karim al-mufdali. Wato Abdul Muttalib shine ya sanya wa manzon Allah Muhammadu. Dan an tambaye shi me yasa ka sa masa suna Muhammadu, gashi a danginka gaba ɗaya tun daga kakannin kakanni babu Muhammadu. Sai ce ina so farko da ƙarshe su dinga yaba masa suna kirari gare shi. To kuma haka abin ya tabbata, Abdul Muttalib ya karɓi manzon Allah, Annabi yana ɗan shekara 6, amma Annabi shekara 2 a hannunsa, shekara 2 ya yi, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 8 kakansa ya rasu. Sai wato ƴaƴan Abdul Muttalib da waɗanda suke li'abbai ne na mahaifin manzan Allah wanda suke uba ɗaya, da waɗanda suke shaƙiƙai suka yi ittifaƙi, to waye zai karɓi manzan Allah? Sai Abu Ɗalib shine shaƙiƙin mahaifin manzan Allah, mahaifin Sayyidina Ali, shine ya karɓi manzan Allah, kuma shi ma ya kyautata karɓar manzan Allah, ya so manzan Allah so mai tsanani. Kai Abu Ɗalib sai da ya zama na baya iya yin bacci sai tare da manzan Allah, kuma baya iya fita sai tare da manzan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama na wani abu ne na ƙaunar zuciya tsantsa a gurin Abi Talib. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama tun yana lokacin marhala ta shekarun ƙuruciya, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin wasanni irin na kaico na yara ba. Annabi baya wannan, ya nisanci wasan wasa wato na yara baya yi. Al'amarin Annabi tun yana lokacin ƙuruciya magana yake ta gaskiya. Ya kasance wani irin al'amari da Allah ya nuna akan lamarin Annabi, idan an raba abinci a gidan Abi Talib, to yara ƙananu suna zuwa suna wawashe na Annabi. To amma Annabi wadatacce ne, baya wawa. Kaga nan ana gaya mana mu 'yan yara kenan, kada mutum ya sa wawa. In mutum ya saba da wawa, ko ya girma zai dinga zari da handama da babakere, yana cinye haƙoƙin mutane, zai zama na wani banza naka dukiya. Shi za Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Anas dan Malik yana cewa kai yaro, idan ka zo cin abinci ka ce bismillahi kuma ka ci gabanka. Malaman tarbiyya sun gano duk lokacin da aka ɗora yaro ko yarinya an hana shi wawa, an hana shi zari, an hana shi haɗama, an hana shi hannu baka hannu ƙwarya, an hana shi cin na gaban wani, to in ya girma ya taso haka zai zama ya zabi, ya zama mai kamewa, mai taka tsantsan daga wawa akan harkokin kayan mutane.
Saboda haka yan makaranta ga kunan kuna ji, annabi baya wawa. Kuma alhamdulillah kullum abin da muke gaya muku kenan a tazim, kada mutum ya zama na ya tashi yana ta ƙoƙarin sai ya danne mutane a haƙoƙinsu. To annabi sallallahu alaihi wasallama baya wawa, ya wadata daga abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya azurta shi, shi sai na rasulullahi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya fi dukkanin al'ummarsa kyakkyawar ɗabi'a, kyawawan halaye. Annabi Muhammadu ne mai kyawawan halaye. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi al'ummarsa gaskiya, ya fi su daɗin zance, ya fi su amana, ya fi nisanta daga alfasha. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya alfasha, baya munanan ɗabi'u wanda suke sawa ɗan adam ya zama datti, ma'ana ɗabi'u da suke dantar sa ɗan adam ya zama dauɗa, ya zama abin kyamata. Annabi a kyakkyawan hali ne da shi, tunda ma dai gaba ɗaya Allah ya yi wa innaka la'ala khuluqin azim. To annabi sallallahu alaihi wasallama shine mai babban ɗabi'a sallallahu alaihi wasallama, har ya fifici mutanensa daga mutuntaka. In kana neman mutuntaka, manzon Allah ne. Ya fi mutanen duniya girman iya cuɗanya mu'amala, ya fi su ƙarfin iya makwabtaka. Domin annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan makwabtaka, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya girmama makocinsa. Duk da yake lokaci ya bayu, za mu zo cikin jawami'ul kalim na manzon Allah, ma'ana kalmomi wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗe su wajizai, takaitattun kalmomi ne, amma suna daga cikin waɗanda ake tattara ilmul awwalina wal akhirina. Bari mu taɓa yaban annabi sallallahu alaihi wasallama kafin mu ci gaba. Alaika salatullah, alaika salamullah.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
Alaika salatullah, alaika salamullah.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
ما لي غير المصطفى البدر ما رابوا، وفي جائزات الغير ما لي مرغبوا.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
هو الكل منه والكل بطنا وظاهرا، فبار سواه ما لنا به مشرب.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
ومن نوره الكونان منه تفجر القلوب، جميع الرسل والكل يشرب.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
To mala ya ci gaba da cewa wa azamuhum hilman, ya fi su wato girman ɗaukan haƙuri. An yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da in wani aka yi wa daga cikin ma annabawa zai ce a hallaka ma duniya gaba ɗaya. Amma a duk lokacin da aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama irin wannan, sai ka je yana cewa Allahumma hadi qaumi, Allah ka shiryar da jama'a ta gaba ɗaya domin ba su san ni ba. To annabi sallallahu alaihi wasallama shine wato haliman a halamun nasu ne sallallahu alaihi wasallama. Saboda irin wannan kyawawan ɗabi'u na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, su da kansu larabawan jahiliya suka kirawo manzon Allah Muhammadul Amini, wato amintaccen bawa kenan. To da wannan sai ce sai aka turo manzon Allah ya zama rahama. Amma wannan ai malam ba tsallake ba, ya kaka abin ne a takaici. Amma gaskiyar annabi da amanarsa da tawazu'unsa da dukkanin halayensa da aka sa masa wannan suna, ba daga nan sai da Khadija ta ji labarinsa ba, har lokacin da ya tafi fatauci na biyu. Shi fataucin manzon Allah na farko ai yana ɗan shekara 9 aka tafi da shi fatauci, ko yana ɗan shekara 12 ya shiga tawagar su Abi Talib da ƴan uwansa lokacin da suka je Basra. Ai Rahibul Bahira ya ga manzon Allah, da ya ga manzon Allah ya ga alamomin wannan shine annabi ƙarshen zamani, ya ce a dawo da manzon Allah gida. Aka dawo da manzon Allah gida Makka. Daga nan za a tuna ma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kiwon tumakai, ya yi kiwon tumakai ko awakai. Annabi ya yi wannan kiwo kuma ana sallamarsa. Wannan karatu ake nuna mana Kada mutum ya ce ya dogara da iya karatu. In kai karatu shikenan ba sai ka yi sana'a ba, ba sai ka yi komai ba, kawai za ka samu abinci a zaune. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana ya yi sana'a, ya yi kiwon dabbobi, kuma sahabban manzon Allah sun yi sana'a. Sayyidina Abubakar ɗan kasuwa ne, Sayyidina Abdurrahman ɗan Auf ɗan kasuwa ne, Sayyidina Usman ɗan kasuwa ne. Sahabbai da yawa na manzon Allah 'yan kasuwa ne. A nan ana ahir kada mutum ya fake da wani karatu, musamman wato abin da aka keto a baya, waɗanda sun yi karatu zai ce ai in ka tafi sana'a kamar ka tafi kama iska ko hau ya kama ka ko kaza kaza. Wannan duk ba haka ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sana'a, kuma Qur'ani kake da kama Qur'ani na waye? Na manzon Allah ne. Saboda haka lallai ana gayawa al'umma manzon Allah kada su zauna ba cas ba as, su dinga tsammanin warabuka. An san tsammanin warabuka ko? Wato malam ya ki noma dan zakka, shine tsammanin warabuka ai da Hausa. Malam ya ki noma dan zakka kuma mutan gari sun noma dami daidai, kaga ba za su ba shi komai ba. To lalle wato tarihin manzo Allah, tunda dai Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. To lalle sai ka kalli irin waɗannan nukudodi da marahil. Duk mun tsallake wasu abubuwa fa, amma dai annabi ya yi kiwon dabbobi kuma ya ce ana bashi ɗan kwabbai ko ƴan sulalla, domin karatu da manzo Allah ya ambaci wannan. Saboda haka Halimatu Sadiya ta ji labarin manzo Allah, ta haɗa shi cikin dukiya, aka je aka yi cinikayya mai yawa, aka samu kuɗaɗe. Halimatu Sayyida Khadija, Sayyida Khadija ta ji labarin gaskiyar manzon Allah. Ita mace ce muluniya, ta auri wani mutum Abu Hala har ta haihu da shi. To kuma ga ta tana ba mutane jarurruka masu kauri, suna zuwa suna yo safarar kayayyaki. To ta ji gaskiyar annabi, shine kuɗi yana son ya ji labarin mai gaskiya a cikin harkar kasuwancinsa, ya fi son ya samu wanda yake mai amana mai gaskiya. To ga manzon Allah. Saboda haka ta nemi annabi ya shiga cikin al'amarin dukiyarta, ta hada shi da wani mutum da ake kiransa Maisara, yaron dukiyarta ne. Kuma Maisara yana daga cikin mutanen da sun san karatu da rubutu a Makka. Saboda haka ta haɗa shi da manzon Allah, ta ce kasuwanci za ku tafi, amma ka kula da Muhammadu. Domin ita sai da Khadija dama ta taɓa yin mafarki rana ta faɗo ɗakinta. Ma'ana da ta je gurin masu fassara mafarki, ta ce na yi mafarki rana ta faɗo ɗakina. Sai masu fassara mafarki suka gaya wa Sayyida Khadija cewa ke za ki auri annabin ƙarshen zamani. Abin da suka gaya mata kenan, duk wanda za a yi ke za ki haifi annabin ƙarshen zamani. Ke za ki auri, ke za ki auri, afwan, ke za ki auri ba haifa ba, ke za ki auri ƙwarai da gaske, da kaji na tuntube gyara ni yau ala ga mata malam, ke za ki auri annabin ƙarshen zamani. Kuma hakan aka yi. Saboda haka bayan an je wannan kasuwanci an samu riba na miliyoyin kuɗaɗe, sai da Khadija ta farin ciki da ribar nan ta Muhammadu Amin. Sai ta turo kanwarta ta ce ki je ki gaya Muhammadu ina so in aure shi in ya yarda. A lokacin ita fa shekara ta 40, manzon Allah yana ɗan shekara 25. Ta ba shi shekara nawa? Shekara 15. Kaga a haihuwa a lokacin munzalin kaiwa ya mace ta isa haihuwa, ta kai munzalin da za ta yi haihuwarsa. Domin ya mace za ta iya haihuwa, ji malamai, tun daga shekara 9 mace za ta iya haihuwa. Ballantana ta kai shekara 15 za ta iya haihuwa. To amma a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, kuma manya-manyan masu kuɗi sarakuna sun zo neman ta, musamman Walidu dan Mugira, wanda Walidu dan Mugira fa buluniya ne, tunda haka Allah ya ambace shi, sai da Allah ya ambaci Walidu dan Mugira buluniya. Kaga ko Allah ya ambace ka buluniya, ai ka cika buluniya. Tunda ya ce wala tudi kullu hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khair mutadin athim kutullin ba'da zalika zanim. Sai ce me? An kana ramalin, an kana ramalin, dan ya kasance ma'abocin kuɗi. To ya fito zai nuna bakinta da kuɗi, sai da Khadija ta ce bai mata ba, ba ta son sa. Hatta Abu Jahal ya fito a matsayinsa na basarake ɗan arziki ɗan alfarma, ya nemi ya aure ta, tace duk ba ta son su. Amma yanzu neman alfarmar manzon Allah take yi ya aure ta in ya yarda. Kuma annabin ya yarda, aka je aka nemi auren. Mun karanci hudubar nan a cikin Nurul Yaqin, yanda aka je su Abi Talib suka zo suka yi huduba irin ta ɗaurin aure.
Ya yi kirari ya ce mu Larabawa ne masu kiyaye harami, masu taimakon baƙi, yau ga Muhammadu ɗan Abdullahi ya zo neman a bar karamcinku, ita ce Khadija ‘'yar Kuwailidu. Shi Muhammadu ko da dai bai ba muluniya ba ne, amma matsayinsa a gurin Allah ya fi ƙarfin halitta. Da makamanta irin wannan maganganu irin wannan. Haka aka yi a gurin ɗaurin auren. Aka ɗaura auren manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyida Khadija. Kuma abun mamaki, kafatanin ƴaƴan manzan Allah kaf ƴaƴan Sayyida Khadija ne, in banda mutum ɗaya, shine Ibrahim al-Mu'azzam. Amma sauran duk ƴaƴan Sayyida Khadija ne, wato kakan sharifai kenan. Saboda haka kaga to ci malam anan wato bai kawo nan ba, amma mun kawo nan ne istidrakan a cikin jawabin mu, ba wai a cikin littafin ba, mun kawo abin ne istidraki. Sannan idan ka duba a cikin marhala ta rayuwar manzo Allah, akwai abin da ya afko a rigimar da Larabawa suke yi, faɗa ba dare ba rana, shekara da shekaru. Akwai shekarar da aka kirawo sulhu, yana ɗan shekara 20 aka kira wannan Hilful Fudul, sunan wannan sasantawar manyan mutane. Annabi yana ciki, ya shiga ya ce bayan ya kai munzalin annabta da risala, ya ce to irin wannan sulhun yana da kyau, ko yanzu in an yi shi a cikin musulunci abu ne mai kyau. Sannan akwai marhala ta lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai shekara 35. Ina fata 'yan makaranta suna riƙe mana wannan. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai shekara 35, akwai abin da ya afku, shine jaddada ginin Ka'aba. Bayan ruwan sama ya ruguje Ka'aba ko gobara ta ƙone Ka'aba, kuma ruwan sama na kwazari ya zo ya tafi da wasu ginin Larabawa sun yi mitin, sun tattauna cewa a jaddada ɗakin Ka'aba. Aka zo aka haɗa kuɗi na halal tun a cikin jahilci, domin sun sa kansu doka, sun ce kada wacce take karuwa ta kawo kuɗin karuwanci, kada boka ya kawo kuɗin bokanci, kada ɓarawo ya kawo kuɗin sata. Kar ba sa son wannan, sai abin da kai na kasuwanci ko gyaran gona na noma sannan za a kawo. To suka tara kuɗi, suka zo za su jaddada ginin Ka'aba, kuma suka ruguje ta. Duk da yake sun samu mujadala a lokacin rugujewar, domin yau shekara 35, domin a shekarar da aka yi manzon Allah, ai in ba a manta ba, wannan gagarumin sarki na Yemen ya zo zai ruguje Ka'aba, Allah ya ragargaza su. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka, ai ce ta zama wani zuwa ko ita ce dalilin saukar wannan aya, magana ruguje ɗakin Ka'aba da su wancan sarki ya zo, Allah ya hallaka su da tsuntsaye daga jahannama. To saboda haka tun da shekara 35 yau a wannan lokaci sun ji tsoron su ruguje ɗakin Ka'aba. Wa ya ba da shawarar ba komai? Shine Walidu. A lokacin bata kace ba, ya ce ai waɗancan da suka zo ɓarna suka zo, mu kuma gyara muka zo. Sai su Larabawan suka ce da shi to fara. Sai ya fara rugujewa, har kwana ɗaya, har kwana biyu, sai gaba abin da ya same shi. Dan da ya mutu da shi kenan maganar aikin ginin Ka'aba ya ruguje. Saboda haka da suka gaba abin da ya same suka zo suka yi ginin Ka'aba. Abin da point ɗin da muke so mu kawo a nan, bayan an jaddada ginin Ka'aba, an sauke Alhajarul Aswad a inda yake ko. To saboda haka Larabawa kowace kabila tana so ta zama ta yi alfahari da wannan dora ginin, dora Alhajarul Aswad a inda yake. Har suka kai kwana 7 suna mujadala za su yaki. To amma sun yanke shawara duk wanda ya biyo ta ƙofa sun yarda da shi, suna rufe bakin su sai ga Muhammadu Rasulullah. Suka ce radina bi Muhammad al-Amini. Haka suka ce ai ko radina bil amini, mun yarda da Muhammad al-Amini. Kaga ai ni ma na samu suna irin wannan, ko ba haka bane? Yawa, wallahi sunan manzo Allah ne aka samu ni kaga kuma alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Yawa, anan suna nan da yawa umma na. Saboda haka ya dora ya ce to ba rigima za a yi ba. Wace diplomasiya manzon Allah ya kawo? Sai ya kawo diplomasiya da sulhu. Ya manzon Allah ya zo ya shimfiɗa bargonsa mai albarka sallallahu alaihi wasallama, ya ɗauko wannan dutse Alhajar al-Aswad wanda dutsen aljanna ne, ya ɗora akan bargonsa, ya ce ina kabila wance, ya kirawo shugabansu, ya kira wancan shugaban kabila, wato kamar majalisar wakilai kenan. Annabi ne fara kawo ta, annabi ne fara kawo majalisar wakilai a duniya. Aka kira wakilai, kowace kabila aka kira shugabanta, kai riƙe mana nan, kai riƙe mana nan, kai riƙe mana nan, kai riƙe mana nan. Annabi ya ce a ɗauko a zo daidai inda za a ɗora, sai annabi ya ɗora, shi kenan aka zauna lafiya. To an yi haka, annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 35 sallallahu alaihi wasallama. To daga nan fa annabi sallallahu alaihi wasallama da shekara 40 ta tinkaro, sai ya ji diririn baya son zama cikin mutane sallallahu alaihi wasallama. Saboda me? Saboda wahayi ya taho.
Tabbatar da shi mursali ta tawo, to ya za a yi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je yana son ya fita bayan gari ke yin halwa, sai ya zaɓi wani dutse na Hira, ya tafi kogon Hira. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zuwa ya halwa ta sati ɗaya, ta sati biyu, wani lokaci ya wata. To lokacin da ya kai shekara 39, sai wato ya aka fara nuna masa a mafarki ga yadda zai shiryatar da mutane, ga yadda zai yi. Yana cika shekara 40 Allah ya turo mala'ika Jibrilu, ya zo ya same shi a kogon Hira, bigari Hira'in qad atarhu risalatun min Allah mahama ja'ahu muta'akkifa. A kogon Hira sai mala'ika Jibrilu ya samu manzon Allah, irin gatan da Allah yau manzon Allah da soyayyar da Allah yake manzon Allah. Allah bai ce da manzon Allah komai ba a nassan farko, karatu. Karatu babban gata da za a yi wa ɗan al'umman manzan Allah, karatu da ilimi. Haka a wajen ƙari fa Allah bai ce da manzan Allah ka nemi ƙarin kuɗi ko ƴaƴa ko mata ko matsayi ba. Wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu. Sai me ya ce? Wa qur rabbi zidni ilman. To nassan farko ta yi iqra, annabi yana cewa ma ana bi qari, ni ba mai karatu ba ne, shine fasara farko. Domin a garin da maza Allah yake ba garin makaranta ba ne, ba garin malamai ba ne, ba garin waɗanda suka san alifun ba'un ta'un sa'un ba ne, ba san wannan ba, ummiyai ne. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Saboda haka annabi yana ma ana bi qari'in, ni ba mai karatu ba ne, ko kuma ma ana bi qari'in, me zan karanta ma? To haka sai kira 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 bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Aya 5 ɗin nan aka saukar wa manzon Allah ya dawo gurin sai da Khadija. Me yake cewa? Yana cewa ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni, zammiluni, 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 ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. To wato daga nan kuma ita sai da Khadija ta ci gaba da lallaman manzon Allah. Kaga gudunmawar mata ta zo kenan. Tana cewa ai Allah ba zai kunyata ka ba, kai mai gaskiya ne, kai mai amana ne, kai mai tawazu ne, kai mai taimakon marasa shi ne. Ita dinga faɗar halayen manzon Allah. Wato al'ada ta gudana, duk mutumin da yake taimakawa mutane Allah baya kunyata shi. Tana cewa Allah ba zai kunyata ka ba. Ta dinga gaya manzon Allah wannan, sai ta tafi gurin ɗan uwan mahaifinta, shine Warakatu ɗan Naufal. Warakatu ɗan Naufal, saboda shi Warakatu ɗan Naufal yana daga cikin waɗanda suka san karatu da rubutu a Makka, kuma ya yi mu'amala da Yahudawa, ya san wani abu daga cikin ilimin Attaura, ya san siffar annabawa. Saboda haka Warakatu bin Naufal yau manzon Allah interview, ya tambayi manzon Allah, wa ka gani, yaya yake, yaya yake, yaya yake? Manzon Allah ya gaya masa. Sai Warakatu bin Naufal ya gane cewar lallai ba makawa mala'ika Jibrilu ne zo gurin manzon Allah. Sai yake gaya manzon Allah, ya ce wannan sunansa Namusu, wato Jibrilu kenan, mala'ika Jibrilu shi ake faɗa a cikin Attaura Namusu. Yace wannan Namusu ne na Annabi Musa, shi ne ya zo gurinka. Sai Warakatu bin Naufal yake baiwa manzon Allah haƙuri, yake cewa ina ma a lokacin da mutanen garinka za su fidda kai daga garin nan Makka, ina ma ina da ƙarfi na in taimake ka. Manzon Allah ya ga irin soyayyar da ake masa kafin fa a bayyanar da annabi ne shi. Sai ce yanzu mutanen garin nan za su fidda ni daga garin nan? Sai Warakatu bin Nawfal ya ce ai babu wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi sai an masa adawa, sai an fidda shi. Saboda haka shine abin da malam ya kawo a nan, cewa Allah ya aiko manzon Allah rahama ga halitta, yana ɗan shekara 40, ya zauna a Makka shekara 13. Kaga ya yi jumping ɗin wasu abubuwa da yawa. Ai wannan shekara 13 da annabi ya a Makka, ai daga aka ɗebo. Ai an ɗebo daga, an yi gwagwarmaya, kalauhu wa azahu utuwan falam yazal birifkin walinan. Kai ba ma wahalar da maza Allah sha ba, wanda ma ya ce yayi imani da annabi ma shi ma sai ya dan kudarsa, kamar irin su Bilalu dan Rabahu, kamar irin su Ammar bin Yasir da sauran irin su Suhaibur Rumi, Sun sha wahalhalu har sai da ta kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci sahabbai su hijira zuwa Habasha shekara ta, wato hijira ta farko kenan. Su 13 ne suka tafi, akwai sayyidina Usmanu a ciki, akwai sayyida Ruqayya yar manzon Allah a ciki. Saboda haka suka je Habasha saboda samu mafaka. Ko da suka kai su 40 su sabon manzon Allah, dan a lokacin a gidan wani mutum ana kiransa Arkam, Darul Arqam in ba a manta ba. A gidan Darul Arqam ake tattauna lamarin musulunci. To shi Sayyidina Umar a lokacin bai musulunta ba. Sayyidina Umar shine na cikon 40 a musulunci. Yana dukan mutane, duk waɗanda suka ce sun yi imani, Sayyidina Umar a lokacin bai musulunta ba, sai je da ke su. Sai wata mace ta tare take ta, a to kai ɗan karɗabi ka dinga dukan mutane saboda sun bi Muhammadu, ga wuta a gidanku, ga faɗi mutu kanwaka, faɗi mutu bintul Khattab, ita ce matar Sa'idu dan Zaidu. Saboda ta ce ai ta ga ta musulma kuma kana ga wuta a gidanka ka kasa kashewa. To shi kuma sai ta ya iya Qur'ani, a gidansa yana koya wasu Qur'ani da izinin manzo Allah. Kawai sai na Umar sai ya taho da ƙarfin dan nasa, ya zo ya bubbuga gida. Sai da yana ganin sa sai ya koya takardar Qur'ani, ya zo ya ɗauki Sa'idin ya daka shi da ƙasa. Mijin ɗan wasu ba ya fara dukan su. To ita da ta ga haka ya ta faɗi mata mijin kaɗa, sai ta zo tana ture yayanta, tana cewa aduwallah aduwallah, shine ya mare ta, in ba ku manta ba. Sira ba muke karantawa ta zai dudu ko da sai na Umar ya mari wannan kanwa ta, sai ta fara kuka, sai ta fara faɗan mugayen maganganu baƙaƙe tana faɗa. Saboda haka sai tausayin yan uwantaka sai kama shi, sai ya ga wannan karatu an rubuta, an ce tsahe ce a jiki, an ce suratu Maryam ce a jiki. Sai na Umar da yake yana daga cikin mutum 17 da suka iya ganin karatu da rubutu, sai ya ce ta bashi ya karanta. Ta ce ai kai najasa ne, ba za mu baka wannan karanta ba. Allah sai ya nufe shi da shari'a, sai ya ji yana son manzon Allah take. Sai na Umar kawai sai ya tafi Dara Arkam. Mutane 39 ne a lokacin total ɗin waɗanda suka musulunta. Sai na Umar yana zuwa yana bubbuga gidan Dara Arkam, ya zo zai musulunta, sai sahabbai suka leko, da sahabbai da suke ciki suka leko, sai suka ce Umar ne. Sai suka tsorata suka koma sai ga manzon Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku buɗe masa, da duk abin da ya zo daidai muke da shi.
La ilaha illallah.
Ana buɗewa sai na Umar yana shigowa, sai zo ya rubo manzon Allah, ya yi kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Ana nan zaune kuma sai lokacin sallah yi. Lokacin sallah yi, a ɓoye za a yi sallah a cikin ɗaki saboda tsoron kafirai, gaggan kafirai. Sai na Umar yake cewa to ya Rasulullahi, me za a yi ta sallah zan yi? To a yi sallah a cikin ɗaki. Sai ta makiya wanda suke cutar da mutane. Ce ya Rasul, ai ni mu ne makiyan.
Allahu akbar.
Ai dama can mu ne makiyan, mu muke zuwa mu fito da mutum mu dake shi in ya bi ka. Yanzu ne ma alƙawari, duk inda na kai dukan mutane a kafirci sai na kai wannan dukan a musulunci. Shine an ka zo kirarin sa man izara ahu shaytanu salika fajjan salaka fajjan gaira fajji. Sai na Umar ya ce a fito Ka'aba kawai. Sai aka fito filin Ka'aba. To kafirai bai samu wannan ba, aka fara sallah, sai na Umar ya ja gefe zare takobi. Mun san kafirai sun fito za su hana sallah, sai na Umar ya ja gefe ya ce kowa ya gangaro.
Bashi karasu.
Ko shi kawo.
La ilaha illallah.
Ya zare takobi ce duk wanda ya ce zai hana wannan addinin anan sai na bille masa kai. To sai na Umar Allah ya bunƙasa addini da shi. Mun kawo wannan ne ɗarafa. An gane ko? Saboda a wannan shekarun 13 ai an sha wuya. Bilalu, ubangidan Bilalu wanda ya sai Bilalu, ya sunan ubangidansa Umayyatu dan Khalaf. Wato saboda Bilalu ya bi manzan Allah, sawa shi Umayya dan Khalaf sawa yake yi, ai wa Bilalu tinki tumbur ake wa Bilalu a jashi a rana, a garjin rana, irin garjin rana ta Jaziratul Arab, kamar irin shafin rana, sai ya sa a ja Bilalu a ƙasa. Shi kuma Bilalu yana ahad ahad ahad, Allah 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 Allah, har sai da sai na Abubakar ya wuce ga ana azabtar da Bilalu, sai yake cewa da Umayya dan Khalafi, shi sai na Abubakar, yanzu kai Umayya ba za ka tausaya wannan bawa ba, ka tausaya masa mana. Sai yake ga sai na Abubakar shi Umayya, ai ku kuka bata mun shi. Ka san batawar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Domin dama kullum mai barna shi sai kakaro abu ce shine daidai.
Masu daidai ya ce su ne masu barna. Ai Fir'auna ya irin wannan. A Fir'auna sai da ya dubi idan Annabi Musa kiri da muzu bayan Annabi Musa ya dawo daga Madayana. Ai gori yake wa Annabi Musa yana alam rabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'altaka allati fa'alta wa anta min al-kafirina. Kaji wai Fir'auna ne yake kai Annabi Musa kafiri ne. Tsaurin ido. To dama ana samun mutane masu barna su ce su ne daidai, masu daidai su ne masu barna. Ga wannan zalunci muna ganin sa a ƙarshen zamani ai. Wanda ya kama son zuciyarsa ya zagi wanda ya ga dama, ya kafurta wanda ya ga dama, ya bid'antar da wanda ya ga dama, ya samu masu la ilaha illallah a kowane irin lokaci, ya ce waɗannan ne batattu shine akan daidai. To ba kansa aka fara irin wannan ba. To saboda haka Umayyatu dan Khalafi ya gaya wa Sayyidina Abubakar cewa ai ku kuka ɓata shi, ma'ana su Sayyidina Abubakar ne wai suka ɓata Bilalu. Sai Sayyidina Abubakar ya ce to a fansan min da shi, a sayan min da shi mana fanke shi. Sai Umayyatu dan Khalafi ya ce na sa ma kuɗi kaza, ya sa masa kuɗi mai yawa. Sayyidina Abubakar ya cike kuɗi cas ya biya, ya fanshi Bilalu mai kiran sallan manzon Allah kenan. To sai kafirai suka fara cewa tun da kuka ga Abubakar ya sai Bilalu ba dan Allah ya saye shi ba, so yake masa aiki. Allah ya ce a'a, shi Abubakar allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha wajhi rabbihil a'la wa la sawfa yarda. Sai na Abubakar dan Allah ya to irin wahalhalun da sahabbai suka ci. Akwai Khabbabu dan Arati. Khabbabu dan Arati wanda ta saye shi, wanda yake bawa a gurinta, saboda ya makale wa annabi, ya yarda da annabi Khabbabu, sawa ce aka aske kan Khabbabu dan Arati. Aka aske kan Khabbabu dan Arati kwalkwal, sai take ɗana ruwan magirbi a wuta, take ɗana masa aka, sai ya bar manzan Allah, kuma ya ce ba zai bar manzan Allah ba. Dan kake tsammanin musuluncin nan wai a sauƙi ya zo ma, kai da ka same shi a sauƙi, kai wata kila ko marin ka ba ta bai ba saboda kai la ilaha illallah bilis kake ci. Wannan mata da ta sa aka aske kan Khabbabu dan Arati, Allah sai ya saka wa Khabbabu dan Arati, sai ya sa mata wani bala'i, bala'in ciwon kai, bala'in ciwon kai cikin dare ihu take, ba za ta iya bacci ba sai an sa ruwan magirbi a wuta. Wala Allah yara bai san ruwan magirbi, ƙarfen jikin magirbi, ƙarfen jiki shi ake kira ruwa, an gane ai, ƙarfe ne amma ruwa ne. Sai an sa ruwan magirbi a wuta yayi ja, sai an ɗaɗɗana wa ƴar banza take samun nutsuwa. A ƴar banza ce, ai kafara ce. Yawwa, to haka Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo wannan musulunci bayan manzon Allah ya bayyana, sai da ya shekara 13 a Makka, manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama yana kiran mutane zuwa bautar Allah har zuwa lokacin da izini ya zo masa zuwa hijira. Ka san ita hijiran manzon Allah hijira kala huɗu ce. Akwai hijira ta mutane 13 zuwa Habasha, bayan sun samu labarin an zo fasjudu lillahi wa abudu a cikin suratul Najmi. Sai labari ya afko ya yaɗu cewa ai duk mutanen Makka masu musulunta, sai waɗannan mutane 13 suka dawo, sai ga ashe akwai sauran rina a kawa. Saboda haka wasu suka sake komawa hijira ta biyu, su 73. Daga nan kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da tura ta kai bango ma dai, sai da kafirai suka tattauna cewar lallai sai dai a tsare manzon Allah a Shi'u Abi Talib, cewa ba shiga ba fita, ba za a sayan wa da su manzan Allah kaya ba, ba za a sai nasu ba, ba za a auren musu ba, ba za a auri nasu ba, ba za a yi mu'amala da ƴan uwansu manzan Allah ba sai in sun miƙa manzan Allah an kashe. Suka ce ba za su miƙa ba, aka tsare su wajen shekara 3 suna cikin takunkumin tsaro. To lokacin da lokaci ya zo ƙarshe, Allah ya fidda su daga ciki a shekarar Sayyida Khadija ta rasu, a shekarar Abi Talib ya rasu. To manzo Allah ya yi hijira, kafin ya hijira zuwa Madina, ina manzon Allah ya je don su taimake shi, shine Da'ifa. Suka tafi da shi da wannan bararren bawa nasa Zaidu dan Harisa, lokacin da aka tattaro 'yan daba samari Domin su jajjefi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan an yi ne kafin hijira zuwa Madina. To malam a nan ya kawo hijira zuwa Madina. Ita kanta hijirar nan ta manzan Allah ta isa a yi majalisi a kanta maulidi guda a ilimin da hijiran manzan Allah ta kawo. Domin annabi ya nuna mana dogaro ga Allah, kuma ya nuna mana riko da asbabu. An samu bajinta da kundin bala irin ta sahabbai, kamar musamman Sayyidina Aliyu. Ai ya sai da ransa ne akan shimfiɗar manzan Allah idan ba a manta ba. Cewa duk abin da za a yi sai dai a yi. Sayyidina Abubakar ya sayar da rayuwarsa shi ma don ya kariya da manzan Allah, domin shi ne ɗan rakiyar manzan Allah wanda yake zagayawa. Ba za ka manta da Sayyida Asma'u ya Sayyidina Abubakar ba, ba za ka manta da Abdullahi dan Abubakar ba, ba za ka manta da Aminu dan Buhaira ba, ba za ka manta da maganar Suraqatu dan Maliku ba, ba za ka manta da Ummu Ma'bad ba. Dukkan su nukudodi ne akan hijira. Ba za ka manta da fitowar mutanen Madina, kullum suna fitowa cikin garjin rana, zafi ne yake mai da su suna zuwan jiran manzon Allah ba. Ba za ka manta da zaman manzon Allah a Quba ba, ba za ka manta da rububi da mutanen Madina suke annabi ya shigo cikin suna ilaina ilaina ya Rasulullah. Ba za ka manta da kalmar nan ta manzon Allah da yake cewa da suke so su riƙe taguwar manzon Allah, yana cewa da uwa fa innaha ma'amura, ku ƙyale taguwar nan ita a bar umarni ce. Duk ba za ka manta da wannan ba. Ba za ka manta da Abu Zaid al-Ansari ba ko Sa'id bin Zaid, Khalid bin Zaid, afwan, Khalid bin Zaid wanda ya zama mai masaukin manzon Allah. Ba za ka manta filin masallacin manzon Allah ba, ba za ka manta wannan makabarta da aka ciccike ba, ba za ka manta aikin da aka yi na gina masallacin manzon Allah ba, ba za ka manta maganar ɗakunan matan manzon Allah ba, ba za ka manta ɗauko iyalansa ba, ba za ka manta zaman da sai na Rasulullah ya tun daga zuwansa Madina yau shekara 1445, tun a lokacin Madina akwai bene. Dan ka zama da ci gaba. Tun a lokacin Madina akwai bene, wanda garuruwa a yanzu da ka ɗare musu shekara 100, 200, 300 sai dai gidan kara. Eh, sai dai gidan kara da gidan yayi. Amma garin da annabi ya koma yau shekara 1445, a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gidan Abu Ayyub al-Ansari, ai a bene Abu Ayyub al-Ansari yake. Yace da manzon Allah ka hawo sama, annabi ya ce a'a, a wannan a ƙasa. Yayye annabi hawo sama, annabi ya ce a'a, saboda masu zuwa ziyara kuma buka je gidan mutum ka hawo sama ba. Amma dai shi annabi tawazu ne. An ce wani lokaci cikin dare ma Abu Ayyub al-Ansari ba ruwa ne ya bare a saman benen ba. Abu Ayyub al-Ansari ya dinga yagar katifa, ya dinga yagar katifa yana zazzanewa dan kada ruwa dugo is ya digar wa fuskar annabi. Kuma har annabi ya nasa gidan ya komai, kullum sai an yi abinci daga gidan Abu Ayyub al-Ansari an kai gidan annabi. Saboda shi annabi baban gidansa ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dai wannan dai a gurguje kenan. Ya yi hijira zuwa Madina, ya zauna a Madina shekara 10. Annabi shekararsa a duniya shekara 63 yi manzan Allah. Bakwai sau tara kenan, tara sau bakwai kenan, sallallahu ta'ala alaihi wasallama. A shekara 10 yayi yana kiran mutane zuwa kaɗaita Ubangiji gwani. Musulunci ya yaɗu yaɗuwa mai yawa, an karere gumaka, an murkushe kafirai da kafirci. Annabi bai gushe ba yana mai kira zuwa ga Allah har zuwa faɗin Allah: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Alqur'ani ya bayyana mana shari'a tsarkakakkiya, da shi manzon Allah ya bayyana mana shari'a tsarkakakkiya da ta cikin maganganun nan nasa masu daɗi fiye da ruwan sama, fiye da masu zaƙi fiye da zuma, masu tsarki fiye da ainihin wato ruwan sama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin والحمد لله رب العالمين. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والحب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والحب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد.
وموسى وإبراهيم والروح كلهم توسل بالهادي الأمين فقربوا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد.
هو الكامل المحمود والسؤل والمنى وأنت الحبيب المصطفى والمقرب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد.
وقد شهد الله العظيم بأنه عظيم لخير الخلق خلق مهذب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها ينقاد للعبد مطلبه.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد.
عليه صلاة الله في كل طرفة كذاك سلام مثل مسك أو طيب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة لنا كل المقامات تجلب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة لنا بالمصطفى الجدب يحسب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد.
عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل والأصحاب دارا تقرب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد.
To malam kuma zai ci gaba da bayyana mana sufofin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Kar lafiya.
Kaga yanzu muka fara kenan.
Saka alkhairi.
Mahaukaciya ta shiga rawa. Ita kuɗin ta ya ƙare, ta ce yanzu ta fara. Saboda haka malam ya kawo sufofin manzon Allah. Ya ce shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matsakaici ne. Annabi raba'atan ne ila duli abara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Raba'atan. Matsakaici ne, ba wani dogo da zai tafiya da annabi sai annabi ya fi shi tsawo. Idan gajejjeru ne annabi zai fi su tsawo da kaɗan. Da an samu dogo a ciki sai annabi ya fi shi.
La ilaha illallah.
Kuma a nan kafin a wuce ka san baya durƙusa kowa. In ya zo ɗaga take yi. Baya durƙusawa don ya shiga ƙofa, ɗaga take yi. Sallallahu alaihi wa sallam. Shine raba a ila dole akra azharan launi. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai tsarkakakkiyar kala ne, mai tsarkakken launi ne, mai tataccen fari ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da babbar kwanduwar kai, yana da kyakkyawan gashi. Annabi hayyabar duniya bai yi burbura ba sai guda 17 tsakanin gemunsa da kansa an samu furfura 17 sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wadataccen goshi, yana da wadatattun idanuwa da aini mahaifiyar kamilati tartahu wa anjalu ainin ahadaba shafaru wasi'un yabinu rasulillahi barkul ko ausau. Ai kaga ita farkon ai ita muke ta karantawa ko? Eh, Muhammad sallallahu alaihi hadiyata.
محمد صلى الله إليك هدية
Ta farkon badana
والمنابر الماء. محمد صلى الله إليك هدية وهجر عيني الماء الملك الماء. محمد صلى الله
إليك هديata
إليك ديواني وإذا شواواتا. محمد صلى الله ورد ساعة الحي يدعو.
الله
محمد صلى الله
إليك هديata
تذكر أيام سوى ويقرب. محمد صلى
الله إليك هديata.
لا إلا لوعة وتوجه.
محمد صلى الله عليه
الله أرضا بالمدينة إنها.
محمد صلى الله عليه
أعظم هدر حليفه ترقية يرقاه.
محمد صلى الله عليه.
Ya isa haka, na dakata ta ku sai akwai haka. Saboda haka wato wannan siffofi na manzon Allah su ne Shehul Islam ya waƙe a cikin abargun. To saboda haka ga sunan a littafi yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai wadataccen goshi ne, yana da wadataccen idanuwa, ma'ana idanuwansa ba ƴan ƙananu ba ne sallallahu alaihi wasallam, amma fa da kyawu a cikin su, mafi kalantuwar ciki, domin baƙin baƙi sidik ne, baƙin cikin idan manzan Allah baƙi sidik ne, baƙi kirin ne, farin fari tas ne, fari sol ne, amma akwai jaje-jaje na ado da aka yi zar a cikin gidan, an rubuta masa la ilaha illallah muhammadur rasulullah ciki. Shine abin da yake faɗa ana. Yace yana da kakkauran gashin gefen ido sallallahu alaihi wasallama, yana da gashin gira mai kauri sallallahu alaihi wasallama, yana da madaukakin hanci sallallahu alaihi wasallama, yana da madaidaicin kumatu sallallahu alaihi wasallama, yana da wadataccen baki sallallahu alaihi wasallama, yana da haƙora das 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 das, ma'ana annabi ba shi da totsiya sallallahu alaihi wasallama, kuma ba shi da wararren haƙora, a jejjere suke sallallahu alaihi wasallama, sashin su sun haɗu da sashi. Annabi yana da kakkauran gemu sallallahu alaihi wasallama, yana da wato zagayayyar fuska, fuskarsa tana kyalkyali tana haskakawa kaman wata ɗan daren 14, yana da tsarkakakken wuya mai kyau, wato kaman safa'ul fidda wa ashba dumyatan, kaman wato su larabawa in suka ce dumya kaman wato a dumya kaman wato auren giwa ake samu, sai a kankare shi a sibil sibil da shi, a kaman yan tsana da shi, ba wata alamar tankwara a cikin su. To laraba idan abu miƙaƙƙe ne suna buga misali da shi. Duk lamarin annabi sai dai a misalta ma, don Muhammadu lam ya'rifu gairu ilahi. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama wuyansa sumbal yake sallallahu alaihi wasallama, kai ka ce gyararriyar azurfa ce sallallahu alaihi wasallama. Wuyan yana da tsawo amma ba zankalkal ba, kamar yadda muka gaya ma a baya, annabi ba dogo ba ne ba gajere ba ne, shi ba dogo ne zankalkal ba, kuma annabi ba gajere ne duburkushi ba sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Haka Ummu Ma'abadi ta faɗa. Ita wannan Ummu Ma'abadi ba wata tsohuwa ce gifted, rana ɗaya ta ga annabi, da annabi zai wuce ta gidanta, ba ita ce mai yara kuyan nan ba, wanda annabi sallallahu alaihi wasallama zai wuce ita gidanta yana gefen hanya, annabi zai hijira daga Makka zuwa Madina, suka zo za su wuce, sai manzo Allah yake cewa da ita, to ko za a samu nonon akuya? Ta ce ai da awakin an tafi kiwo da su. Sai annabi ce to ai ga wata akuya can kamar irin a duba a rama din. Sai ta ce to ai wacce akuya kaddamammiya ce, ba ta da lafiya, ba ta da nono. Ce kin izini ne za mu tada. Ta ce bari mu ga ikon Allah. Ta ce mun bayar kai ka tada. Annabi yana shafa wannan hanzar akuya ba sai ta cika ba. Yace da ita ta kawo ƙwarya, aka tatsa ƙwarya ta cika. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba ta ta sha, ya ba su sai na Abubakar, ya ba abokan tafiya. Manzo Allah ya sha, sannan aka sake tatsa aka bar mata. An ce wannan akuyar har manzon Allah ya gama shekara 10 a Madina tana nan, har sai na Abubakar ya shekara 2 tana nan, har sai na Umar ya wajen shekara 10 tana nan, har sai na Usman ya hau kan mulki wannan akuyar tana nan nono take bayarwa tunda annabi ya taba ta. Wa man la hazarhu aynuha khaffa kullama yukhafu alayhi wal adu yuqarrizu. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya danganci manzon Allah albarka yake. Baka ji an gaya ma yayi tofi a cikin ruwan zarfi ba, ruwan ya zama daɗi. To ai da kai ake, idan ka so annabi kai salati ga annabi ka kaunaci annabi, ko ba ka da silsila mai kyau sai kai daraja. Sai kai tsada kai daraja alaga wata mala. Yawwa, to annabi sallallahu alaihi wasallam haka Ummu Ma'bad ta faɗa a cikin labarai da aka samu.
Yana da hatimin annabta sallallahu alaihi wasallama a tsakanin kafaɗinsa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yana da ainihin wato wannan hatimin annabta a tsakanin kafaɗinsa, amma ya fi kusa zuwa wato kafaɗar hagu. Wannan hatimin annabta nama ne bayyananne, kamar ya ɗago kamar adadin kwankurciya, ya karkatu zuwa jajajajen jikinsa. Mazala yana da manyan kafaɗu sallallahu alaihi wasallam, yana da wadataccen ƙirji sallallahu alaihi wasallam, yana da dogon sangalin hannu da kuma kafaɗu, yana da madaukakin ƙirji ake nufi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Yana da wadataccen tafin hannu. Tafin hannun annabi mai faɗi ne na hissan da ma'ana, na ma'ana da ganin ido. Annabi ba shi da ɗan hannu a hissan wa ma'ana. Bahaushe ya ce wane yana da ɗan hannu marowaci kenan. To annabi ba marowaci ba ne. Kyautar da annabi ya yi, mun faɗa tun a watan Rabiul Awwal. Kyautar da annabi ya yi a rana ɗaya ma a ganimar yaƙin Hunainu. A yanzu a naira Najeriya in ka canja wannan zinarai a cikin naira ya kai wajen naira tiriliyan 9 kuɗin da annabi ya bayar. Wala Allah masu sauraron mu ko tarihin media, ka koma ka kalli dukiyar da annabi ya samu a yaƙin Hunainu na daga raƙuma da awakai da zinari. Annabi ya rabar da su gaba ɗaya. Ka lissafa mana da kuɗin Najeriya, za ka ga insha Allah a wannan shekara ta 2023 sun kai kimanin wajen naira tiriliyan 9. Annabi rana ɗaya ba da su wannan.
La ilaha illallah.
Kaga annabi yana da fafaɗan hannu kenan. Kuma abin mamaki sai ka ji an ce an kwano ko an kwano duk ba dafa abinci a gida ba, saboda shi ba ajiye dukiya ba. Kai yanzu aka baka tiriliyan 1 rabawa za ka kai.
Allah ƙara lafiya.
Ka kwan baka ci ba ne kai kai. To annabi baya wa yake. Shi annabi kasa bacci yake idan akwai kuɗi a ƙarƙashin falasa. Ko ba ka karanta ba? Kai yanzu cikin nan baka da kuɗin karin kumallo ne za ka yi gobe fa ya za a yi ne.
Wallahi.
Sai bacci ya gagara. To shi in akwai ɗin ne sai bacci ya gagara. Kaga wanda za su ce su irin annabi ne ƙarya suke.
Ƙarya suke wallahi.
Ɓoyewa suke.
Eh wallahi.
Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam mai faffaɗan hannu ne a ganin ido da kuma ma'ana, sallallahu shine hissan wa ma'ana, shine wasi alkafi hissan wa ma'ana. Mai faffaɗan tafin hannu ne a ganin ido da ma'ana. Yana da dogwayen 'yan yatsu waɗanda suke ba kauri mai yawa ba kuma ba sirara ba. Da cikin manzan Allah da bayansa a daidaice suke, saboda annabi ba shi da teɓa kuma annabi ba shi da gantsarwa. Annabi ba shi da wato sambal jiki nasa Mustapha bai da gantsarwa, da ka gan shi ka san ba mutum ne kamar mu ba. A waƙar Sharif Rabi'u Usman Baba ko?
Eh, rahama.
Sadiya ina gaida keke ma duwai ta yaye. Sarkin da ya yi masassaƙi ya yi kotoci, Allah sarkin rahama ne da adalci. Masu sabo na sama yana ba su sai sun ci, don kwa sabansu ba za ya tauye shi komai ba.
Wallahi sani ina gaida keke ba, duk wacce ta yaye ba za ta yi kamar ke ba.
To a ɗaya. Kaji yanda sai na Rasulullah yake, sambal ike, ba shi da teɓa, ba shi da gangarwa, kuma ba shi da kusumbi sallallahu alaihi wasallam. Mai yake sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Eh, Rabbana salli ala Muhammadin hadiya, annabin nan mai kandiri Idan ya tsaya.
idan ya tsaya.
Eh, saboda haka badluhu wa sadruhu sawa'an, ay mustawiyan, madaidaita ne, wa zalika kinaya an dumuri badlihi. Wannan ana nufin ɗamewa cikin sa ne sallallahu alaihi wasallama. Yana da manya-manyan gaɓoɓi, yana da wato manya-manyan wato gaɓoɓin hannu da na ainihin kafaɗa. Yana da gashi, siraran gashi sallallahu ta'ala alaihi wasallama daga ƙahon zuciyarsa zuwa cibiyarsa. Akwai gashi zar da ya taso daga ƙahon zuciyarsa zuwa cibiyarsa. Yana da ainihin shafaffun diga-digai, babu faso ba kaushi a kabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Wa kana iza masha taqalla, ya faɗi siffar tafiyarsa kenan. Idan manzon Allah yana tafiya cicira yake yi, ba wai tsalle yake ba. Wasu na cewa kamar tafiyar bainu yana tsalle, ba tsalle yake ba, ma'ana baya sharar ƙasa da dunduniyarsa.
Sallallahu alaihi wasallama baya sharar ƙasa da dunduniyarsa, tafiya yake ba tafiyar malalata ba, kaman ya gangaro daga tudu. Kaman ya gangaro daga tudu sallallahu alaihi wasallam. Shi abin da yake kawo a nan. Wa kana idza masha taqalla ai masha bi quwwa, yana tafiya da ƙarfinsa, ka annama yanhaddu min sababin, kaman ya gangaro daga tudu, ai makanin munhadirin, guri na gangara, kaman ya gangaro. Amma duk da haka wa ma'a zalika kana mashuhu aunan, duk da haka tafiyarsa a nitsa take annabi. Daman Allah ya yabi mu'mine wa ibadur rahmanul ladina yamshuna ala al-ardi haunan wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama wal ladina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. To annabi sallallahu alaihi wasallam ai shine shugaban masu nutsuwa. A nitsa annabi sallallahu alaihi wasallam yake tafiya a nitsa da lura, baya dukan ƙasa jig da digadigansa. Idan annabi zai waiwaya yana waiwayawa gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama a rayuwarsa ya fi kallon ƙasa, in yana tafiya baya kallon sama, a nitsa yake kallon ƙasa. Kaga in mutum ya zama yana tafiya a tarantar sama yake kalla, ai ba tafiya ce ta nutsatsu ba. To su annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kallon ƙasa sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Wato yace wato kafin da ƙarfi yana sunkuyar da ganinsa, kuma baya kirawa abu ido kiri kamar mai kallon kwaɗayi. Shine abin da ya kawo ana yana kallon ƙasa. Nazaruhu ila al-ardi aqrabu min nazarihi ila as-sama, yadda a ce sama ya kalla, li'annahu adma'a lil fikri, ya fi tattaro tunani kallon ƙasa. Wa awsahu lil ibara lil itibari, ya wadatar da lura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mafi yawancin dariyarsa murmushi ne. Wanda suke ganin manzon Allah a mafarki suna kallon irin wannan murmushi na manzon Allah. Murmushi ne mafi yawancin wato dariyarsa. Yana da ɗauke damuwa, mutawasil ahzani kenan. Kullum yana damuwa akan al'ummarsa, mutawasil ahzan, ko an ɓata masa sai shanye sallallahu alaihi wasallama. Mafi yawancin kallonsa da gefen ido ne, da gefen ido kamar harara harara, ma'ana da gefen ido sallallahu alaihi wasallama yake kallo sallallahu alaihi wasallama. Awalam yakun ka nazarati ahlil hirsi, bai zama kaman kallon ma'abota kwaɗayi ba. Idan manzon Allah yana magana ana ganin haske yana fitowa daga tsakanin wushiriyarsa sallallahu alaihi wasallama. Shine abin da yake magana a nan. Iza takallama ru'yan nuru yakhruju min bayni thanayahu. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana ana ganin haske yana fitowa ta tsakanin wushiriyarsa sallallahu alaihi wasallam. Yan yatsun manzon Allah laushi ne da su, tafin hannunsa laushi ne da shi, kai ka ce alhariri, kai ka ce tafin hannun mai sai da turare, fiye da nan ne, ai shi ne mai turaren. Annabi yana ɗora hannunsa akan yara sai a gane yaron a cikin dubin dubatar yara. Saboda me? Saboda ƙanshin annabi, saboda gumansa ƙanshi yake sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance wato guminsa ƙanshi yake, kamar lu'ulu'u yake guminsa. Kamar lu'ulu'u a wajen ƙanshi, kamar almiski sallallahu alaihi wasallama. Malam anan yace kai bari gaya ma dai a taƙaice, duk wani mai siffanta ma manzan Allah, daman hadisan irin na su Hindu dan Abi Hala ne ai ko? Wato a gurin ƙananan yara ake samu siffar manzan Allah, saboda shi mai kwarjini ne. Sahabbai irin su sayyidina Abubakar ai ba sa iya kallon manzan Allah, irin su sayyidina Umar, irin sayyidina Usman, irin sayyidina Ali ba sa iya ganin manzan Allah. Amma a gurin ƙananan yara da za su iya ganin annabi sai ake tambayar su siffofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda kwarjinin annabi. To duk wanda zai siffanta ma annabi ƙarshe ya gaya ma bai taɓa ganin irin annabi ba kuma ba zai gani ba. Shine a ƙarshen magana irin sai na Anasu ai haka suke faɗa siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun an faɗa an aji a gurin wannan sai aji a gurin wannan. To daga nan za mu ji halayyar manzon Allah, wanda kusan karatun maulidi bayan gaya ma siffofin manzon Allah da salati silmi da ake yi, to yana daga cikin ubuwa, wato wata gaba a cikin makarantar maulidi, jin halin annabi. Saboda me? Saboda kwaikwayo, soyayya da kwaikwayo. Dan abin da kake so an saka kwaikwaye shi.
Ai muna ganin matasa yadda suke ko tafiya su canja ta wani, ko aski, ko riga, ko makamancin wannan. Saboda haka za mu shiga maganar halayyar manzon Allah, amma za mu ɗan taɓa ɗan baitocin da dan na ga wasu sun fi shauki idan an taɓa. Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
Wa alhara launi
ayat aini tazari. Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
Allah bi aini mahai da kamilati tarta'u.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata. Allah wa anjala aini ala wuzur wasi'a. Muhammad sallallahu ilaika hadiyata. Jabin Rasulillahi wal khulqu awsa'u. Muhammad sallallahu ilaika hadiyata. Allah zata wa kana waluda mudawwara. Muhammad sallallahu ilaika hadiyata. Waliyatuhu kasan wa sadrun muwassa'u. Muhammad sallallahu ilaika hadiyata. Wa man
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
Wa man kibuhu azim bihi wa ilahuhu.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
Kamun warabul qaddi da almurafa'u.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
Ila nake roƙo yana ka fahimta ta.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
Ga gori ka gafartawa baba da babata.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
Bi jahi Rasulillah Muhammadu hujjata.
Muhammad sallallahu ilaika hadiyata.
To anan kai ma ka hore gafarta baba da babarka. Ko kuwa? To ka hore gafarta baba da babarka.
Ai.
Ai wata kafiyar ta ta'unce ko. Yawa. Saboda haka siffofin manzon Allah na ɗabi'a, annabi mai ɗabi'antuwa ne da ɗabi'ar Allah. Aka karatu ya zo.
Shikenan.
Yawa, annabi ya ɗabi'antu ɗabi'ar Allah. Saboda Allah ne ya tarbiyyantar da shi. Allah addabani rabbi ya ce. Fa sana tadibi. An tambayi sai da Aisha ta ce kana kuluquhul Qur'an. Ɗabi'un manzon Allah Alqur'ani. Inda kana so ka ga halin annabi ka duba Qur'ani. Halin Alqur'ani halin manzon Allah, halin annabi halin Allah. Ya tattaro wato dukkanin kamala ta ɓoye da ta fili. Da wannan ɗabi'an ne annabi ya jagoranci mutanen duniya da lahira. Annabi shine mafi girma a cikin halittar Allah fiye da wani mai girma. Allah ya ce haƙiƙa kana kan ɗabi'a mai girma, Ƙur'ani ne. Annabi ya kasance mai tawazu, yana da ƙasƙantar da kai manzon Allah. Dama kaga mutum yana fankama ba kowa bane. Eh, wani mai girman kai ya wuce wasu bayan Allah a zaune. Ya wuce ya ƙi musu sallama. Eh, ya zo buja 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 ya wuce, ya ƙi sallama, sai ya dawo. Kai ba ku san ni ko waye ba. In ba ku labari ko? Kai ba ku san ni ko waye ba. Akwai wani arifi masani a ciki ce, amma san kai kawai. Ya ce, to ni waye? Wai na zai faɗi matsayinsa. Ashe shi ne cibwa kawai, a duk wannan aje ta. Ya ce, mun san ka ba kai ne mutum ba farkon ka mani najasa. Ya san shi ko bai san shi ba? Ya ce kai ne mutum farkon ka mani najasa. In ka zuba cikin sutura sai an wanki. Kuma bari ma mu gaya ma ƙarshen ka mushi. In ka mutu ba abun ne ba, unguwa ba ta zaunu ba. Kaga ai farko da ƙarshe kenan. Farkon sa mani najasa, ai shine mutum. Eh? Ƙarshen sa mushe gawa. In ya mutu ba abin ne ba kwana 2 3 sati, to ko ba za ta zaunu ba. Kaga ya san farkon sa da ƙarshe shi, kuma a yanzu ma cikin ka faɗi ke da kashi, tabka ban guri. Ya san shi ko bai san shi ba? Ah, to kaji yanda aka yi. To fankama ta me? Idan mutum yana so ya koyi da sayyidina Rasulullah, ya sunkuyar da kansa ga Allah da bayin Allah, sai Allah ya daga ka. Shine mai tawabugu ne manzon Allah.
Yana zuwa dubiyan mara lafiya, manzan Allah. Yana zuwa jana'iza, manzan Allah. Yana son talakawa, manzan Allah. Yana son almajirai, manzan Allah. Kuma yana zaunawa da su, manzan Allah. Yana ɗaukan ledar cefanansa ko buhun cefanansa daga kasuwa ya kawo gida, ya je kasuwa ya cefane ya kawo. Tare ko da yana da kadimai wajen mutum 300. Amma annabi yana zuwa kasuwa ya cefane ya kawo, sunna ce ta manzan Allah, ya kawo wa iyalansa. Yana yin hannu da talakawa kuma yana yin hannu da mawadata. Yana fara sallama ga wanda ya gamu da shi, shi manzan Allah. Yana miƙa hannu. Annabi yana hawa jaki, ya hau doki, ya hau alfadari, ya hau raƙumi, kuma ma'ayin buraka ne. Ana nuna mana hawa abin hawa ya halatta. Annabi yana amsa gayyata in an gayyace shi, ko da kuwa zuwa special abinci ne, abinci na musamman. Annabi ya ce da za a ba shi kyautar karfatar akuya da ya karɓa kyauta. Annabi yana cin kyauta amma baya cin sadaka. Saboda ita kyauta ana baiwa mawadaci, ana baiwa wanda ma ba shi da shi. Amma sadaka mabukaci ake baiwa sadaka. Shi sa annabi sam sam baya cin sadaka. Kuma ahli baitu rasulullahi ba sa cin sadaka. Yawwa, an gane? Annabi yana karɓar hadiyya, ya ce ko an bashi karfatar akuya zai karɓa. Ai ta ce kafar akuya. Yace da za a gayyato ni zuwa ma kafar akuya ko karfata in an gyara ta zan iya amsawa in je. Annabi yana wanke tufafinsa don ya koya mana, ba don sun yi datti ba. Don ya koya mana annabi yana wanke tufafinsa, annabi yana tatsan nonon akuya da kansa, yana yin hidima a karan kansa da kansa ba dan yana cikin damuwa ba. Akwai mutumin da in ya kai matsayi in ma zai wa kansa hidima yana jin damuwa, kamar ni a ganna yin kaza, kamar ni zuciyar ga aikin yana amma zuciyar tana cewa kamar ni, to annabi zuciyarsa ba ta gaya masa kamar shi, kuma shi ne ɗin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya tambayi annabi ba zai koma ba wannan mutum sai da wannan buƙata ko kuma da magana mai daɗi. Eh, ko da magana mai daɗi. Idan annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo gurin zama, yana zaunawa inda babu kowa, sai in an daga an ce ya zauna a guri sai ya zauna a guri. In an tanaji guri dan annabi yana zaunawa, amma in ya zo gurin wannan koya mana yake. Inda ba don koya mana ba, yanzu a zamanin annabi a yi majalisi a zauna annabi ya zo ku bar shi a can baya.
Lallai.
Ba shi ne mai gurin ba?
Shi ne.
To mu yake koyawa, in ya zo sai ya zauna a wani guri, sai dai in ɗaga shi aka ce zo wani gurin. Idan ka zo gurin aka ba guri ingantacce mafifici, zauna a gurin.
Sallallahu alaihi
To annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da haka. Eh, yana zaunawa inda babu kowa sai an fasaha, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yana baiwa dukkanin sahabbansa kowa abin da ya fi dacewa. Annabi ya yi la'akari da sahabbansa, kowa akwai abin da ya fi kwarewa a kai. Kowa akwai abin da ya fi kwarewa a kai na matsayi, baya baiwa wani matsayin wani. Mun yi sharhi da yawa akan karatun nan. Babban abin da yake kawo ci baya a cikin al'umma, ga wane yana da qualification akan kaza, amma saboda bai san kowa ba, bai san kowa ba, sai a baiwa wanda bai cancanci abin ba. Ko ba ma harka ta qualification na karatu ba, wane ya iya kaza, idan an samu wata gaba da wannan mutumin za a bashi wannan aikin, to a bashi. Wato inna Allah ya murkum an tuwaddil amanati ila ahliha. Saboda haka yana girmama mutane da fuskanta annabi, hatta su sahabbai ma kowa yana riyawa annabi ya fi son sa fiye da kowa daga cikin mutanen majalisa wanda suke zaune tare da manzan Allah ko wanda suke gaba da gaba da manzan Allah. Baya yanke wa mutum magana sai mutum ya yi shiru. Annabi yana tambayar sahabbansa ina wane, ina wane, saboda kwana biyu jiki da jini. Annabi yana tambayar waɗanda suke tare da shi sallallahu alaihi wasallama, ina wane, ina wane. Sannan yana daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kame harshensa daga abin da babu ruwansa, kuma annabi ya hana mu. Ya ce min husni islamil mar'i tarku ma la ya'ni, kada mutum ya sa kansa gulma da binciken halin mutane don tozartarwa. Annabi ya hana kuma baya yi sallallahu ta'ala alaihi wasallama.
Annabi yana girmama mai girman kowace jama'a, kamar in mutum jagora ne a cikin al'umma, idan sun zo sun musulunta, annabi sai ya bar wannan jagoran shine jagoransu sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana annabi yana girmama masu sarauta ko ta gargajiya ko ta zamani ko matsayi na kuɗi ko wani jagoranci, annabi yana girmamawa sallallahu alaihi wasallam. Wai kurimu karima kullu qaumin wa alaihim yuwallihi. Na san kun haddace nan tuni. Majalisar manzan Allah majalisa ce ta ilimi, majalisa ce ta kunya, majalisa ce ta haƙuri, majalisa ce ta amana. Ba daidai ba ne a majalisa, a makaranta, a guri a ce kuɗin wani sun fada a ta cigiya, a ta cigiyar an tsinci kuɗi a yi gum. Ba amana an aka haka. Da yawa wasu suna zuwa gurin taron addini su saci waya, ko su saci takalma, ko su saci kekuna, ko su saci babura, ko su saci motoci. To majalisar manzan Allah ta amana ce. Musulmi ba ta kamata ya shigo cikin ƴan uwansa musulmi, kai ko ma ba musulmi ba, ba ta kamata ka ci kayan mutane ba da sata. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo mana wannan. Annabi baya fuskantar kowa da abin ki, ko sunan tono annabi ya hana. Kar ka sa mutane sunan tono. Baya saka mummuna da mummuna, bari dai yana yin afuwa ne, yana rangwame. A maganar afuwar manzon Allah, ka san maganar tukusuru? Ka taba jin tukusuru? Wani ce waye tukusur? Tukusur ko gaurasu, ai kaulani ne ko? Ko kuma kowanne an yi tukusur. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je yaki, an dawo da sahabbai, an babbai wa kowane sahabi inuwa da zai zauna, an ware wa manzon Allah inuwa lim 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 lim. Annabi ya sakale rigarsa ta yi laima, ya sakale takobinsa, sai tukusur ya hango manzon Allah shi kadai. Saboda haka yi sadab sadab sadab, ya zo ya ɗauki takobin manzon Allah, ya zare takobin manzon Allah akan manzon Allah. Ya ce to da abokanka ne suke kare ka, sahabbai kenan, to yanzu daga ni sai kai, waye zai kare ka? Ya gaya manzan Allah wannan. Manzan Allah ya ce Allah. Take makyarkyata ta kama dusur, sai takobin ya bani. Annabi ya ɗauka ya ce kai kuma zai kace ai haƙuri, ya haƙuri, wallahi ba ka saka mummuna da mummuna, ba ka saka mummuna, ce kana ƙyale kai ta ce ku zo ku musulunta, ya me ya afuwa shine ya afuwa su manzo Allah kenan. Saboda haka yana yin afuwa. Dan uwa, na gani daidai gurin afuwar nan za mu kwana. Annabi yana afuwa, yana kawar da kai. Masu bibiyan mu yanzu ta shafuka, idan mun haɗu a wata halka a nan gaba, za mu ci muku gaba daga inda muka tsaya a wannan littafi. Za mu ci gaba daga inda aka tsaya. Sai da Amina, lokacin da naƙuda ta zo mata a ɗaki, ka san ita kaɗai ta zo mata, an gane ko? Da ta zo mata sai ta ga farin tsuntsu ya zo ya shafi kirjinta. Sai da Amina, Allah ya ƙara yadda gare ta. Bayan ka san dai ta ga abubuwa da yawa na zuwan annabawa, ko tun daga magana ɗaukan ciki ko auren ma da aka yi a watan Rajab, aka yi auren mahaifin manzon Allah, an gane yayi. Da sai da Amina kuma an ɗau cikin manzon Allah cikin irin wannan dare. Sai da Amina ta ga abubuwa da yawa, ta ce ita bata gama alamar ta ɗau ciki ba, kawai dai ta gabata al'ada ne, wani mai zuwa ya zo mata ya ce idan kin haife shi ki kira neman Allah ɗaya ya tsare shi daga sharrin mai hasada, ki sa masa sunan Muhammadu. Ta ga abubuwa irin ƙoramar sawata kafai wata da tsaya wata da katangun Kisra da makamantan dai irin wannan. Lokacin da naƙuda ta zo ita kaɗai a gidan sa Abdul Muttalib sun tafi ainihin wato bauta, ko a ce iba, wato taron su na al'ada, sai ta ga wato wasu mataye dogwaye sun zo sun kewaye ta, sun zira mata ido. Sai da Amina ta ce, a to ku daga ina kuka san da ni? A wata ruwaya ɗaya ta ce ita ce Asiya, wannan mumina ta zamanin Fir'auna wanda Allah ya gina mata gida a cikin aljanna. Ɗaya kuma ta ce ita ce ainihin na Maryam. Ragowar mata kuma hurul ini ne suka zo karɓar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ta ga dibaji abin shimfiɗawa fari daga sama zuwa ƙasa an shimfiɗa shi. Sai Allah ya yi wa sai da Amina hijabi, sai ta ga mala'iku da siffar mutane, wato Larabawa kenan. Su mala'iku suka zo da siffar mutane. Ana iya ganin mala'ika ya zo ka gan shi amma da siffar mutum. Hadisai duk sun tabbatar mana da wannan.
Tun daga cikin ma hadisin arba'un hadisi ba akwai hadisi na biyu ba da yake cewa bainama nahnu julusun inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin idza tala alaina rajulun. Da ya ce gaba shadidu bayadi siyabi shadidu sawadi shari la yura alaiha atharu safari wa la ya'rifu minna ahadun hatta jalasa ila nabi. Har zuwa dai ya Umaru a tadari mani sa'ilu qultu Allah wa rasuluhu alam qala fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. To saboda haka sai da Amina ta ga mala'iku da siffar mutane, a hannunsu akwai kofuna na azurfa, sai ta ga garken tsuntsaye sun zo sun lulluɓe ɗakinta. Sai ta ga tutoci guda uku ababen kafawa, ɗaya tuta an kafa a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya an kafa a kan Ka'aba. Sai na guda ta kama ta, sai ta haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku miƙe akan digadigan ku kuna masu girmamawa ga wanda halittun Allah suke girmamawa. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya man ahabbahu Allah wa ijtaba.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya man istafahu wallahu li nafsihi fi sabiqil azli wa nabba.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal muqarrab wal mabrur.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mu'ayyid al mansur.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sayyid al madhkur.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal waliy al mashhur.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mamduh al mashkur.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mubarak al mazur.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal habib al farih al masrur.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal wahib az zahid.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal haqqu shahid.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal saril majid.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal raki'u sajid.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal raki'u sajid.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal shakiru al-hamid.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal khashi'u al-khadi.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa sayyidi ya Rasulullah anta qutul abdani wal ashbah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-babu wal miftah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-mishkatu wal misbah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-kasu wal rah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah anta ar-rahatu wal irtiyah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-khairu wan najah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah anta ar-rushdu wal falah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-karamatu was salah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-ganimatu war rabah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah anta an-nusratu was silah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-wasilatu wal janah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-izzu wal inaya.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah anta as-sirru wal wilaya.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-bada'u wan nihaya.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Al-madad al-madad ya Rasulullah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا سيدي يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت السمع والبصر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت اللمعة والنظر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الجولان والفكر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الهجوء والسحر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الزاد والسفر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الفتح والظفر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الحديث والخبر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت السند والأثر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الخصب والمطر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الغنيمة والوتر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيب والعلاج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيعة والمزاج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الضوء والسراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطريق والمنهاج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت السلم إلى مراقية الصديقية العظمى والمعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت طراز حلة النبوة والرسالة والديباج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت رحمة القوي والضعيف والوضيع والشريف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله فقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يبلغ آمالنا ويجيب سؤالنا ويكفينا ما أهمنا من أزمات الضيق والحرج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله فقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يتوب علينا ويختم لنا بخاتمة السعادة ويتقنا وآلنا وإخواننا وأهبتنا من نار الأذى وظفيرها شديد الحر والوهج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا سيدي يا رسول الله فقد وصلنا بجاهك إلى الله أن يغفر لنا ويرحمنا ويبوئنا من أهل الفراديس منزلة عالية الرتب والدراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
A shagalta wajen addu'a. Tun mai muradi ya gaya wa Allah ya ce wasali da manzon Allah. Allah ya bar mu da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba mu aikin ɗabbaka sunnonin manzon Allah. Allah ya bar mu cikin ƙaunar alayen manzon Allah da sahabbansa, girmamawa da dukkanin iyalansa, dukkanin bayan Allah na gari a farman manzon Allah. Bar mu yan Tijaniya na gaskiya ba na da'awa ba. Faida Maulana Shehu Ibrahim na gaskiya ba na da'awa ba. Allah ya saka shi mu da alhairi. Allah ya saka iyayenmu da alhairi. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Waɗanda muke raye da su Allah ya sa mu cika da imani. Masu asalin wannan gida Allah ya jaddada musu rahama. Musamman Allah Abdul Wahabi, Allah ya jaddada masa rahama. Allah ya ƙara albarka ga ahalin wannan gida dukkaninsu, mazajensu da matayensu, yaransu da manyansu, Allah ya kawo musu arziki gagarumi da rufin asiri, da dukkanin mutanen wannan unguwa ta Tsamiya da duk waɗanda suka halarci wannan guri. Allah ya saka muku da alhairi, Allah ya muku arziki dawwamamme. Wannan fitintunu na zamani Allah ya mana maganin su. Tsadar da ake fama da ita a rayuwa Allah ya mana maganinta. Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya da kuma ƙasashen musulmai. Mutanen Falastin da ake cutar da su, Allah ya kawo musu ɗauki, Allah ya saka musu, Allah ya kawo musu ɗauki, Allah ya maganin waɗanda suke wannan fitina, waɗannan ainihin makiya addini, Allah ya maganin su. Farmar sai na Rasulullahi. Arewacin Najeriya Allah ya ba mu zaman lafiya. Waɗannan jihohi da ake fama da sace-sace da abubuwa marasa daɗi, Allah ya sa wannan abu ya zama tarihi alfarman manzo Allah. Jihar Kano Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya ƙara mana ci gaba.
Duk waɗanda suke kutun gwila wajen tadiya a cikin lamarin Kano, Allah ya mana maganin su, na ciki ne ko na waje, na kusa ko na nesa. Allah ya tabbatar mana da ci gaba mai ɗorewa da nasarori alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Sarana da shi da ainihin ɗan uwa na mahaifinsa da ƙannansa da dukkanin ‘yan uwansu, Allah ya saka musu da alhairi, kuma Allah ya maimaita mana. Wanda duk ya zo wannan guri, Allah ya mai da mu gida lafiya, Allah ya mai da mu gida lafiya, farman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To zan ba da abin magana a waɗanda za su cika mana.
Sai Allah ya saka alkhairi, Allah ya biya muradi, farmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A ba dogon jawabi za a yi ba, zan mika abun magana zuwa ga shi babban yayansu ya riga mikawa zuwa ga mai unguwa, tunda shi ma muna tare da shi a nan, sai ya cika mana da addu'a.
Alhamdulillah, ga mai unguwa, wakili na mai gari da kuma hakimi da masarauta gaba ɗaya yana wannan guri, kuma mutum ne wanda yake da harakatu, ma'ana da kai kawo cikin irin wannan ɗawainiya a janabin manzon Allah. Ne masa fatan alhairi, Allah ya riƙa masa, Allah ya sa ya gama lafiya, Allah ya ji kan magabatansa, kuma Allah ya ƙara masa ci gaba alfarman manzon Allah. Allah ya kawo zaman lafiya da ci gaba a wannan unguwa da wannan ƙaramar hukuma ta mutum Nasarawa gaba ɗaya.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sai dai Malam Aminu, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah Ubangiji ya ƙara kusanci, ya ƙara jagoranci.
Amin.
Wannan kafakin alkhairi da arziki da ake sauke mana duk shekara, Allah ya maimaita, ya ƙara maimaitawa.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Za mu ba mai unguwa shi ma ya tofa abin da ya samu.
Assalamu alaikum al'ummar wannan unguwa ta mutu da mai albarka. Muna yawan malam godiya da Allah ya kawo shi wannan majalisi namu mai albarka. Allah Ubangiji mai da shi gida lafiya. Dukkan waɗanda suka zo nan, Allah Ubangiji mai da shi gida lafiya.
Amin.
Allah saka da alkhairi.
Amin.
Kamar yadda ya malam ya faɗa, Allah ba mu zaman lafiya, Allah ba Kano mu lafiya da zaman lafiya da ma Najeriya gabaki ɗaya. Dukkanin abin da ya dami al'umma, ya Ubangiji Allah kawo mana ɗauki sa. Allah kawo mana ɗauki sa don alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na gode Allah, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء.
آمين.
وأنت الآخر فليس بعدك شيء. وأنت الظاهر فليس فوق شيء. وأنت الباطن فليس دونك شيء. وكلنا يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن وليا ونصيرا، أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نسألك بفاتحة الفاتحة الفتاة التامة وبخاتمة الخاتمة التام. اللهم إنا نسألك رضاك ورضا نبيك ورضا الأشياء ورضا الوالدين. اللهم اجعل ما نحب فيما تحب. اللهم اجعل في اختيارك اختيارنا ولا تجعل إلا إليك اضطرارنا يا ربنا يا خالق العوالم. كل بيننا وبين كل ظالم وجز لكل من إلينا حسنة وجازي عنا جزاء حسنة. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Wannan gida Allah ya ƙara masa albarka. Yadda muka faɗa, gida ne wanda sun karrama mu, sun sharrafa mu, kamar yadda na faɗa za a zawuya sun ba mu ƴaƴayensu har guda uku, kuma da ba dan sun yarda da mu ba za su ba mu ba. Saboda haka Allah ya ƙara albarka, kuma Allah ya ba da dama ma a sake zagayowa a sake karɓa ɗin ba. Yawa da shi ne magana ta gaskiya, inda aka baka yanan zaka ke sake komawa. Allah ya ƙara arziki, kuma Allah ya ba mu rinjaye a cikin al'amura da suke tunkarowa na alkhairai. Albarkacin sunan Allah ya galibi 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 ya galibu wa inna jundana lahumul ghalibun. Albarkacin sunan Allah ya nasiru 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 ya nasiru. Allah ya ba mu nasarori a cikin dukkanin lamuranmu. Albarkacin sunan Allah ya wahabu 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 ya wahabu. Allah ya mana baiwa kala kala ta alkhairai. Albarkar sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.